ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. يا أخوة مسلمين، السلام عليكم. Gaba ne kamar kullum cikin yadda Allah da yadda shi da kudurar shi da irada shi ya sake maido mana wuri mai albarka domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma. Allah sa mu dace. Za mu tashi suratul Tini. Suratul Tini an samu magana biyu, ko dai makiya ce ko madaniya ce. Tana dai da ayoyi guda takwas. Abin da take koya ma al'ummar musulmi, ba da labarin falalar da Allah ya yi mu'mine maza ko mata, baƙaƙe ko farare. Yayin da idan mutum yana musulmi ya yi ibada yana matashi ya gaji daga aikin alheri, kamar nafilfili, kamar karatun Qur'ani, kamar yawan zikiri da tasbihi, da can yana matashi ne tayi tayi tayi, to amma da lokacin tsuwa zo sai ya gaza. Irin alheri da ake bashi sai da yake yana matashi, to shi za a bashi bayan ya tsuwa ya kasa, ba barin bashi lada. Shi ne za mu jina insha Allah. Kuma cewa lallai falalar addini tana nan ta doge, la tanqadi, ba ta yankewa, bi marurin zamana, da shuɗin zamana, tana nan daren da kawai. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ya ce wa tini, ina rantsuwa da ɓaure, wa zaitun, da iccen zaitun. A gani ko kuma a saman lahu fihi ma jabalani. Allah ya rantse da tinu da zaitun, an ce duwatsu ne guda biyu suna nan ƙasar Syria. Yuqalu lahu ma, ana ce musu Turi Tina wa Turi Zaituna, Turi Tina, Turi Zaituna. Wannan kalmar ba larabci ba ce, suryananci ne. An kalmo daga Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara mashi yadda, ya ce attinu masjidu Nuh, masallacin Annabi Nuhu alaihi salatu wasalam shine tinu, wanda ke yana nan alal judi, inda jirgin Annabi Nuhu wanda ke mulki judi. Wa zaitun, shi ko zaitun shi kuma wani masallaci ne wanda ke Baitul Muqaddas, Masjidul Muqaddas. Wa Turi Sina, ya ce ina rantsuwa da Turi Sina, shi ma Turi Sina shi ma dutsen da Allah ya yi zance da Annabi Musa ba translation. Al-mubarak, mai cike da albarkoki, aula da ko kuma mai kyawun gani, saboda yana da yawan itatuwa, itatuwa masu ƴaƴan da ake cin ƴaƴan. Allah ce hadal baladil amin, ina rantsuwa da wannan gari amintacce shine Makka. Ka gani la la na saboda amintan mutane bi tana nan ciki a lokacin jahiliya da lokacin musulunci, Ka'aba ma'amintan mutane ce. Ya Allah ya ce laqad khalaqnal insana, lalle mu halicci jinsin mutum in ji Allah, fi ahsani taqwim, cikin kyakkyawar tsayuwa. Tadilu da surati, ya daidaita wajen tsayuwa ce, in yana zaune lahiya lau, in ya tashi tsaye da kyau, in ya kwanta, in ya sa riga, ya sa wando, ya sa rawani da kyau, in ya hau mota, ya hau keke, ko ya hau babur, ko ya hau rakumi, ko ya hau doki, ko duk da kyau. Allah ce ana nan ana nan sun maradina, sannan sai mu juyar da shi asfala safilin, ya kuma mafi kaskancin kaskantattu. Wannan kinaya ce akan tsuwa, sai ya koma tsoho, bai ji sosai, bai gani sosai, hannun shi ya lalace. Bai kusa amalin mu'mini, to lokacin nan aikin mu'mini na da ƙasa. Inda yana raka'a 40 da daddare, to in ya riga da ke yake raka'a shafa'i da wuce. A gani wai ko da wajen, amma dai lada kai na nan na gudana, tana nan tana gudana, irin yadda ake bashi lada yana yaro yana ibada, to haka nan za a riƙa bashi lokacin da ya tsufa ya gaza. Saboda magana da Allah ya yi madaukakin sarki ya ce illal ladina amanu.
إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون.
Sai Allah ya ce illal ladina amanu wa amilus salihati, amma dai waɗanda suka yi imani, bayan sun yi imani suka yi ayyuka na gargare, waɗanda suka yi daidai da shari'a ba bid'a ciki, Allah ce a ga musu falahu, gare su ajarun, suna da wata irin lada gairu mamnunin, ba abin na ƙasa.
Ladan da ake ba su ba da yake. Ya zo cikin ingantaccen hadisi, idza balaga al-mu'minu min al-kibar, idan mu'mini ya kai inda ya kai na tsuwa, ta kai yadda zai gajiya saboda tsuwan ya gajiya an al'amala akan bar ayyukan da yake da can yana yaro, kataballahu lahu, sai Allah ya rubuta mai lada daidai wa daida ma kana abu. Kamar muna ce an ba mutum fama na sakatare, fama na sakatare, irin albashin da ake bashi yana aiki, to ko ya aje aiki irin shi za a ta bashi haihu irin wannan. Kaga shi bature mai kwaikwayo ne. Allah ka taimake mu, ka ba mu ƙarfin imani, mu haɗa gaskiya, mu aikata gaskiya. Allah ka samu mu lafiya. Sai Allah ce mu.
فما يكذبك بعد بالدين، أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Allah ya ce fa ma yukazzibuka, ya kai kafiri, me ya ɗauke ka, me ya rinjaye ka, me ya ibi hankalinka, ba da bidini, bayan ka tabbatar da ranar alkiyama? Ka gani duk abin da aka ambata na halittar mutum cikin kyakkyawan sura da mai sai zuwa a arzalin umri, wannan yana nuni akan cikin ƙudurar Allah da kamalar Allah. Allah ba sa kan tasa alkiyama. To me ya kai ka karyata ranar da zaki? Me ya ja ka? Wani abu ne ya ruɗe ka ka karyata ranar alkiyama? Ka gani, ka karyata alkiyama, ka karyata hisabi. Shin me ya ɗauke ka ya kai wurin wannan mugun tunani? Ka gani, ya kai ga muka zuba mai zalika, kana karyata wannan, haka zama hasararre ta mafi. Eh, ai la yanqatu na bil harb. Ka gani, alaysa Allah, shin yanzu Allah ashe bai zamo ba bi akamil hakimina, da shine yayyen masu hukunci, shine mafi hukuncin masu hukunci, shine ke hukunci da adalci? Aiwa aqabal qadina, shine mafi alƙalancin alƙalai. Wa hukumu bil jazaa'i mustamirrun lil mu'minin, hukunci shi da cewa zai saka wannan dokar ne ya doge ga mu'minai. Ba da zai bayan mu'minai maza ko mata sun kasa ga irin aikin da suke can suna yara. Min zalika daga ya zo cikin ingantaccen hadisi, man qara'a wa tin, wanda ya karanta suratul tin, wannan sura, ya kan taho, ya taho, ya taho ila akhir, har zuwa ƙarshen ta, alayhi sallahu ala hakimina, wanda kuma sai ce bala wa ana ala zalika min shahidin. Duk ɗaya ne. Shin cikin sallah limami na tuka shi wajen sallah, liman ya kawo haka, sai ku ce kai da liman da kuma mu da liman duk haka za ku ce. An ka da ko wajen sallah ne ko na karantawa ko kai kaɗai ke in ka zo wurin, alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, sai ka ce bala wa ana ala zalika min shahidin. Kaga sai na ce sirrin ake cewa wallahu ta'ala a'lam. Kare.
سورة العلق مكية وهي 20 آية. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق. خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم، الذي علم بالقلم. علم الإنسان ما لم يعلم.
Suratu Iqra ita ko makiya ce ba saɓani, tana da ayoyi guda 19. Ita ce farkon abin da Allah ya fara sabkarwa min alqur'ani, cikin alqur'ani. An saka ma manzo Allah lokacin na shina kogin Hira, kogon Hira. Zalika bi gar Hira'in. Wannan hadisi Imam al-Bukhari ya rawaito shi. Lidhalika mawdu'a, saboda haka mawdu'in shugaban abin da take koyarwa tana umarni a yi karatu, tana umarni a yi karatu kuma a yi ilimin addini. Idh la yumkinu al-amal, domin bai yiwuwa a aiki na bauta ma Allah illa bi taqdimil ilmi bihi, sai fa an fara gabatar da ilimi da shi. Kai wankan janaba baka iya ba, kai alwala baka iya ba, ka zo ka sallah baka iya ba, duk abin da zaka yi na addini ya zama baka iya ba, to ina Allah zai karɓi ibadarka, bare ma shi baka lada? Ilimi ake gabatarwa kamin aiki.
Allah ka samu dace. Bismillahir rahmanir rahim. Ikra, ka samar da karatu, lil ulumil maqrunati, saboda ilmomi wanda ake gwamawa. Bismi rabbika, da sunan Ubangijinka, ubangijin nan naka, Allah zai kalakal halaye, shine ya halicci halittu gaba ɗaya, halittu da muke gani da waɗanda ba mu iya gani duka Allah ya halicce su, kuma shi ke mulkin su. Halakal insana, Allah ya halicci jinsin mutum, min alaƙin, daga alƙa, wa gidatu yasiratu, shine wani ɗan yanki kaɗan, min ad-damil galiz, na jini mai kauri. Da can asalin abun maniyi ne, kwana 40 ya jirkita ya koma gudan jini, kwana 40 wannan gudan jinin ya jirkita ya koma tsoka. Wannan duk aikin Allah ne, halitta Allah. Allah ce ikira, aka ƙara ƙarfafawa da magana ta farko. Li ziyarati hasan, dan daɗin kwaɗaitarwa akan samar da karatu. A gani? Wani zalika warada, labari ya gangaro, fil itiyani bi sifatiha, a wurin zuwa da siffata, bi sifati, itiyani bi sifati ta'ala, zuwa da siffofin Allah, la tadullu, dan ta shiryar, ala azami ƙarami, akan girman karimcin Allah da falalan Allah da ya aiko mu shugaban halitta, yayin halitta, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai Allah madaukake sarki ce, wa rabbuka, Ubangijinka, al-akramu, shine mafi karimci. Kare wa rabbuka al-akram alladhi la yuwafihi karimun, wanda ba wani mai karimci da za a kwatanta shi da karimcin Allah. Allah ka girmama mu, Allah ka karrama mu duniyar mu da lahira. Allazi allama, wannan Allah dai shine ya halicci, shine ya sanar da, ya koyar da rubutu, bil qalami, da alƙalami. Allama al-hadda bil ilmi, bil qalami kai, ya sanar da yadda ake rubutu da alƙalami. Farkon wanda ya fara rubutu da alƙalami Annabi Idris alaihi salatu wassalam. Allama al-insana, Allah ya sanar da jinsin mutum, ma lam ya'lam, abu da bai sani ba. Qabla ta'limi min al-huda, na daga shari'a da iya rubutun da aiki, wani marini ne, wani masaki ne, wani duka dai da can baka sani ba, Allah sanar da kai. Kuma kowa da inda Allah ya aje shi sana'a da zai ci abinci, kuma nan zai ci abincin. Sana'a wani ba ta wani bace, kakkare na sana'a mutum. Ko sata ka ga mutum na yi, mai addu'a Allah shi ne da shi ba. Wa gari da wani wannan. Bayan Allah ya yi umarni a yi karatu, sai ya fara buɗe magana ta yi liman buƙatar da hana azzalumai an ta'arrudu li ahli dini, su riƙa bijiro ma mutanen addini da mugun magana. Fa kana sai Allah ta'ala ya ce,
كلا إن الإنسان ليطغى.
Sai Allah ya ce, kalla, a'a, innal insana, lallai mutum, la yatgha, yana yawan shishigi, ya takabbaru, yana girman kai, yana ƙetare iyakokin Allah, bai bin umarnin Allah, bai bin umarnin manzon Allah. Dan me yake haka?
أن رآه استغنى.
Yana haka ne an ra'ahu istaghna, dan ya ga kanshi ya zama mawadaci, yana da shanu da tumaki da awaki da raƙuma da gonaki, duk wani tarkacen duniya yana da shi. Dama mafi yawa in kaga mutum na girman kai ma mai dukiya ne. Da dukiya da mulki su ke sa mutane girman kai. Wai kawai dan ya gan shi mawadaci, ya wadata bil mali da dukiya, kawai ya sanya shi ya ta ɗagawa, ya ce ma Allah shi shige, har ma kai ganin ko Allah ya so ya wani abu ko Allah bai so ya wani abu. Wannan sharrin dukiya ne. Shi wannan an ra'ahu mafa'ulun lahu ne. Inna ila rabbika ruj'a.
إن إلى ربك الرجعى.
Kai mutum mai girman kai dan saboda ya wadata, ka tabbata ka tuna cewa lallai a kwana a tashi zuwa ga Ubangijinka arruju'a za a mai da kai, ai arruju'u makoma zuwa ga Ubangijinka take, ko da wadata ko da talauci, ko da mulki ko da talakanci. Ta'awudun wannan tsoratarwa ne dan Allah ya saka ma mai shishigi da abin da ya cancanta ya saka mai, ba ko alheri ba ne ko.
Allah ya ce.
أرأيت الذي ينهي عبدا إذا صلى.
Allah madaukakin sarki ce: ara'aita allazi yanha, shin ko ka ga mutumin da ke hana, a gani yana hana abdan bawa, idan sallah, idan zai yi sallah zai je hana. An ce shine Abu Jahil. Ba Abu Jahil kadai ba, dukkan mai shishigi mai ƙetare iyakokin Allah wanda ke ƙoƙari ya yaƙi musulunci da musulmai. A gani abidan mai bauta, wato shine Annabi Muhammadu da wani ne, yana hanawa ya kyanke ne idan sallah hana shi in bawan Allah na zai yi sallah. Shin ko ka gan shi? Wani akwai mamaki, ka gan shi?
أرأيت إن كان على الهدى.
Ara aita, ku bani labari, shi wannan mutum mai kirkirin ya hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallah, in kana ala huda, in ma ya kasance akan shari'a.
أو أمر بالتقوى.
In ya zama yana cikin shari'a ko kuma na umarni ne a duk tsoron Allah, bai umarni a duk tsoron Allah, domin wanda ya hana sallah, sallah ita ce ginshikin addini, da ka wuce tauhidi sai sallah. Bambancin musulmi da kafiri rashin sallah. Kowa ya haƙi mutum in dai bai sallah kafiri. Wulaƙanta ta, tozarta ta, nuna ita ba wata aba ce, ka mutunta wani aiki da ita, to wannan kuskure ne babba, yana hana albarka ga duk aikin da kake. Ya Allah ce.
أرأيت إن كذب وتولى.
Ara'aita, ka bani labari, in kazzaba, in wannan bai hana manzon Allah ko kuma dukkan bawa a gani in ya karyata shi wata wanda ya ba da baya.
ألم يعلم بأن الله يرى.
Wanda wannan adal imani ya ba da baya akan barin imani da mika jagorantuwa ga abin da aka umarce da shi lidi goyan yi saboda shi shigi ne da girman kai ne. Alam ya alam, shin bai sani ba? In bai sani ba ya san cewa annan la Allah madaukakin sarki duk abin da yake har addini yake, zina yake, rowa yake, me yake, Allah ne ya rana kallo ne, yana kallon duk abin da ke kankarowa ke faruwa daga gare. Ai ya alamu, yana sane, ko ya kuma Allah zai saka mai. Ai a ajaba min azumin, kai mamaki ga wannan ya kai mai sabarin Qur'ani, ya ishe ka mamaki. Farko dai hannun manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan su annan nahi domin ta ka hanyar inda ake hani nan ana guda akan shari'a amurin bi taqwa wa ma hasu nahi, ta yadda yake mai hani makazzibin mai karyatawa, wata wanda mai badawa an imani akan bari imani. Ya Allah ya ce.
كلا لئن لم ينته لنسفعا بالناصية، ناصية كاذبة خاطئة، فليدع ناديه، سندع الزبانية. كلا لا تطعه واسجد واقترب.
Ana gayi al'ummar musulmi zuwa jana'iza nan kusa. Idan aka je aka jana'iza, wanda yana iya zuwa to sai wanda bai da ikon zuwa sai ya dawo ci gaba da karatu. Ga nan za a yi nan kawai. Kaza Allah ya mishi tsawa ya ce ai la tafa'al zalika, kada ka ƙara aikata irin wannan mummuna aiki. La in lam yantahi, wallahi in bai kashe ni ba ya bari ya ba amma alai abin da yake akai mena dogar da shi shige da keta da yakokin Allah, lana zafa'an bin nasiya, lalle za mu kama makwarkwada tai. A gani za mu kama makwarkwadar shi, nasiyatahu bi nasiyati, da makwarkwadar shi guda shi, mu kai shi zuwa wutar jahannama, mu kaskantar da shi, mu wulaƙanta shi in dai bai kashe ni bai bari. Nasiyatin ka zaba makwarkwada Maƙaryaciyar makwarkwada ko kuma mai ita maƙaryaci, kana mai yawan saban Allah. Wasu ba da zalika an siffanta shi da haka majazan, majazi ne. Abinda ake yi mai makwarkwadai shi ake yi da wannan. Falyad'u nadiyahu, ya kira duk abin da yake na kiran mutane ne, yan gurbin shi, mutanen ƙarƙashin shi, mutanen majalisa ta yi. A gani wai ta su na yake zama, wai ta su yana surutai fiye da kawai cikin mutane. Shi ke shugaban majalisa, in ya zo da ƙarya gaskiya ce, in yau da gaskiya gaskiya ce. To ya je tattaro duk ɗan majalisun na nashi da ke kallon shi da mutunci. Kwaye da ahlul millati, ya kira mutanen aƙida dai dan mi? Dan su yaƙi ahalin aƙidan musulunci in yana yawa. An ruwaito cewa Abu Jahil la'natullahi alaihi ya ce ma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam lamma taharahu, yayin da ya kwadai haisu na, yayin da ya hana Annabi ana salata akan sallah, ya yi ma Annabi tsawa, ya kwaɗe shi akan barin sallah. Ya ce shi Muhammadu da kada alimta ma biha rajulun a ƙasar lafiyar mini. Ai shi Muhammadu da yake hana sallah yana ci gaba ya kunna kashi da ni, ya san tun cikin Makka nan ba wanda ya yi mutane, ba wanda ya yi da abun hannu. La'amla anna alaika hadal wadi, hadal wadi, wannan kwarin na Maka zan cika ma shi dab in shi to ina ga dama in cika shi da gwarazan dawaki, in cika shi da gwarazan matasa marasa gemu majiya ƙarfi. Wa la yadri, shi ya lokacin da yake wannan magana Abu Jahil sakarai ne, la yadri, bai san anna man yuharib ahlullah, duk wanda ke so ya ki ahalin Allah, duk wanda ke so ya ki bayan Allah dan su da addini, inna ma yuharibullah, kawai yana yaƙa Allah ne kuma wayya bai cin nasara. Shi yasa qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce sanadar zabaniya, mu kuma za mu kira mala'iku zabaniyawa waɗanda suke masu kaushi, masu kaushin hali, masu tsananin kamu, mu kirawo su don su halaka da Abu Jahil da mutane. Ya zo cikin hadisin manzon Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce law anna Abu Jahil, da dai a ce Abu Jahil maganar da ya ambata da ana ya kira mutane da ɗan majalisa dai, la kazan zabaniya, shi kuma da mala'iku sun kama su zabaniyawa, kuma mutane na kallo a kama Abu Jahil da mutane ne. Shi in mutane gare da dawaki da raƙuma da samari, shi kuma manzon Allah yana da mala'iku zabaniya daga Allah. Allah zai kawo shi taimako na waɗannan mala'iku, kuma su kama shi, kowa na kallo, kuma bai iya da wani an kama shi bai iya kuciya. To sai Allah ya ce kalla an aha, tsawa aka ga wannan bawa mai hana manzon Allah ibada. An yi hakan nahi, wannan mai hana Annabi ibada ya ji tsoro. Lafi Allah ya ce kai bawan Allah Annabi Muhammad, kada ka bi shi, kada ka bi shi da abin da yake da abin da yake wata da shi. Fala tudi amru dagi, kada ka bi umarnin shakihi mai shishigi wajen hana ka sallah wa gairi hada wani wannan ko wani mutum ya ce ka kai kana bi dai ta nake an ce la da aka makhluqin fi ma su khaliqin, sai mutum ya ce kakkai zikiri, sai mutum ya ce kakkai salati, sai mutum ya ce kakkai zumunci, sai ka bi shi. Bai yi mi ibadati rabbika, daga ibadar Ubangiji. Wasjudu, kai dai kai sallah ga ubangijin ka mafi girma mafi karimci, allazi an'ama alaika, wanda ya maka gagarumin ni'ima bil hidayati, ya baka shiriya. Wa kata da ka ƙara kusanta Allah, kun ga da su da ake kusanta Allah, duk aikin da ake wajen sallah aiki ne mai muhimmanci, amma sujjada ta yi ko da aiki cikin sallah mai muhimmanci. Bi da ake kama Allah ba fa inna shi Allah da ya aiko ka ya tsare ka ya kafi ka, shi zai tsare ka ga sharrin wancan mutum mai shishigi. Wala tudu, kada bai da iko an yi masaka mai son ya shaye ka da wata cuta ko talauci ko rashin lafiya ko bugu ko na bai iya. Na mawuri ta sujudu da tilawa, nan ne ake yin sujada tilawa, ita ma ba a zahiri ce. Ya zo cikin ingantaccen hadisi wanda aka samu daga Imam Muslim. An Abi Hurairata, an samu daga Abu Hurairah, Allah shi kara mishi da kala ya ce sajadtu ma'a Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam, Wata rana na yi sujjada tare da Annabi Muhammad cikin iza sama'u shaqqat. Kaga na yi sujjada tare da Annabi Muhammad cikin suratul Iqra bismi rabbika sajadatai, sujjada biyu aka ce. Qawli ta'ala wa qadri, inda Allah ke cewa ka ƙara kusanta Allah, ya jullu yana nuni akan mustahabbancin addu'a wajen sujjada. In ka kai goshin ka kasa, Allah ka bani arziki, Allah ka wadata ni, Allah ka bani lafiya, Allah ka shirya mani gidana. In ka kai goshin ka kasa wajen sujjada, duk abin da kake buƙata ga Allah ka ya ce wasjud waqtarib, ko kai sujjada ka ƙara kusanta Allah. Ai fata ta yi gobe, ku yi kwazo, ku yi ƙoƙari cikin addu'a. Kaga fa kumna an yi da ana kyautata tsammanin za a karɓa muku wannan addu'a. Saboda haka ba daidai ba ne can da Allah ce a wasjudu wa qataribi. Wato akwai abuna, akwai wata matsala ga matasa. Matashi ne zai hura wuta a yi sallah, lokaci yayi, kila an dan ba liman dan lokaci ko minti, matasa sai a hura wuta, a tashi a yi sallah, a tashi. Inda aka yi sallah, in an yi an ba su ko addu'a ba su yi, ba su yi addu'a ba, kuma su yi to nan gindin masallacin nan za su zama. Haka ake fama ko to matasa ma kenan masu yin sallah. Saboda haka sai a ji tsoron Allah. Sallah ba abin wasa ba ce, musamman in ka yi sujada, duk abin da kake roƙo ga Allah to ka roƙa lokacin da kake sujada. Shi kuma ruku'u girmama Allah ake, subhana rabbil a'la, subhana rabbil azim, subhana rabbil azim, haka za ka yi ta ce, ka ce ɗaya ko uku ko biyar ko bakwai, ba na dai ake yi. Amma in ka kai goshin ka kasa, Annabi ya ce ƙoƙarin yin addu'a. Duk abin da kake buƙata ga Allah, ba abin da zaka Allah, roƙi Allah ko ne Allah ka samu dace. Wannan sura ta fara da umarni a yi karatu ko kuma ta kare can ƙarshe ta da umarni a yi sallah. In ba a yi karatu ba ana sallah, in an yi sallah ba karatu, haka nan motsa jiki ake yi. Kuma ya ba da umarnin a yi addu'a cikin sujada saboda neman kusanta ilallahi zuwa ga Allah. Wannan sura ta ƙunshi akan kiyayewa Allah da karimcin Allah ga waliyai ne. Allah ya kiyaye waliyai ne, ya kada su tsarkun, ya karrama waliyai ne, girmama wani ba mai yin gine ta. Wa wa'idun shadidu, Allah ya ambaci narkon azaba mai tsanani ga masu hito na hito da addinin Allah. Sai suratul Qadr.
سورة القدر مكية وهي خمس آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أنزلناه في ليلة القدر. وما أدريك ما ليلة القدر. ليلة القدر خير من ألف شهر. تنزل الملائكة والروح فيها بإذن ربهم من كل أمر. سلام هي حتى مطلع الفجر.
Suratul Qadari ba a mace da aka sauka da ita ba, a ce Makka ba, ba a ce Madina. To, tana da ayoyi biyar ko ayoyi shida. Tana ba da labarin Lailatul Qadari, wannan dare da muka tasa gaba in Allah so mu. To daga al'ummar musulmi, kada mu yi sako-sako, kada mu yi wasa, kada mu yi kasala, mu dage, mu zage dantse. Yadda muka tawo da ibadan nan muna ta yi, muna ta yi, har goma ƙarshe ta zo. Waɗannan hadisai da dama sun ba da labarin cewa goma ƙarshe ake samu ta, musamman kuma 27. Kuma zai ba da labarin falalan Lailatul Qadari, fifikon Lailatul Qadari akan sauran dare ne. Takarruma minu, saboda karramawa daga Allah madaukakin sarki shi mata wannan daraja. Da wata irin falala ga wannan al'umma ta Annabi Muhammadu. Mu kullum aka yi wannan irin falalai, mu aka yi wannan gata saboda mi? Saboda annabi mu dan gata ne ga Allah. Annabi mu ba da ɗayan Allah ne. Allah sa mu dace. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ce inna mu dinna anzalna wa mun saukar da alqur'ani jumlatan wahidatan. Jumla guda duk aka sauko da shi daga Lauhul Mahfuz, aka kawo shi ila sama'i duniya, zuwa saman duniya.
Ko bisa aka tsare shi fi Baitul Izza, a cikin wani wuri da ake cewa Baitul Izza. Wannan magana Abdullahi dan Abbas, Allah shi kara masa yadda, da shi da baban shi, shi faɗi wannan magana. Wa Allahu Jibrilu ala sabaratin, Jibrilu ke shimta shi akan jikanu, summa kana yanzilu ala Rasulillahi, sannan zo sauko da shi akan ga manzon Allah Annabi Muhammad, nujuman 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 nujuman, kaɗan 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 kaɗan, gwargwadon buƙata. Aka yi ta saukar da Qur'ani gwargwadon buƙata, kaɗan kaɗan. Aka shekara 23 ana saukar da shi gwargwadon abubuwan da ke aukuwa da buƙata. An yi wannan cikin daren Lailatul Qadari, ai asharafun wal azam, daren daraja, dare mai ɗaukaka, dare mai wanda ke kololuwa wajen daraja. Kuma wannan yana samuwa ne cikin watan Ramadan, ba a cikin kowane wata sai cikin wannan wata. Saboda haka ni ban ga dalilin da mutum zai tsaya ya ta barci ba ko ya ta hirar banza ba, ga ibadoji cikin wannan wata mai alfarma. In an tsare ka ka rantse ko aka rantse ka ce kana da garanti ba duka manzo kana nan wa kai nan. Saboda haka ni abu da nake gani, a yi mu yi amfani da abu da muka gani. Wani ma cikin wannan watan zai amsa kiran Allah. Allah sa mutum imani cikin watan Ramadan allazi unzila fihi alquran, wanda aka saukar da littafin alqur'ani ciki ne. Sai Allah ya ce: wa ma adraka, me ya sanar da kai ya Annabi Muhammadu, ko kuma ya kai mai sauraron alqur'ani, wanda imani shi yasa ake sauraron Qur'ani. Ai ba sauraron Qur'ani sai da imani ko? Ma lailatul qadari, menene daren lailatul qadari? Wannan tambaya da aka yi girmamawa ne ga sha'anin daren lailatul qadari saboda muhimmanci ne. Sai Allah madaukakin sarki ya bayyana mana falalar shi akan fuskoki guda uku. Fuska ta farko, min jihati mula'afati sawabil amali, ta fuskar kuɗiɗiyawa kullum kala da aiki. In kai aiki cikin wannan watan, sai a lunka ma lada fiye da wani wata wanda ba wannan. Sallar nafila raka'a biyu da take da sallar farilla cikin wannan wata. In ka karanta alqur'ani duk baki guda ana baka lada 10 ko cikin wani wata, to wannan wata lada 20 ake baka. Abin da rage namu, Allah shi ba mu kai imani. Fakala, sai Allah ya ce: lailatul qadari, daren nan na lailatul qadari dare ne mai daraja, domin daraja shi khairun min alf shahr, ya fi darajar wata 1000 wanda yake ba lailatul qadari ciki ne. Ya yi ibadar wata 1000 wanda ba daren lailatul qadari ciki ne. Fal amalu salihu fiha, aiki nagari ciki, karatun Qur'ani ne, sadaka ce, zumunci ne, zikirin Allah ne, salati ga ma'aikin Allah ne, da matar kamar irin wannan, khairun minhu, ya fi lada, ya fi daraja ciki fi alfi shahrin da fiha, fiye da ibadar wata 1000 da ba lailatul qadari. Fuska ta ɗaya kenan ko? Wasani, fuska ta biyu kuma, qala ta'ala, sai Allah ya ce: tanazzalul mala'ikatu, mala'iku na sauka. Ai mala'iku na sauka, wa ruhu, da mala'ika Jibril. Nan wurin shi mala'ika Jibril ai shi ma mala'ika ne ko? Wannan wani galari ne na malaman balaga. Ai shi ne zikirul ami ba'ad al-khas. Aka ce mala'iku general ne ko? Shi aka ce mala'ika Jibril kaza. Fiya cikin wannan daren na lailatul qadari suna saukowa bi izinin rabbihim, da izinin ubangijinsu, da umarnin ubangijinsu. Suna saukowa da min kulli amrin, kowane irin al'amari wanda Allah ya hukunta cikin wannan daren, cikin wannan shekarar nan na ake yi, da wanda zai mutu, da wanda zai rayu, da wanda za a haifa, da wanda zai kare, da wanda zai samu promotion, da wanda zai samu riba a kasuwa, da wanda duka wannan daren ake yin wannan abu da ake wannan hukunci. A gani ila kabil har zuwa wata shekara gewayowa wannan wata. Fuska ta biyu kenan. Fuska ta uku kawai inda Allah madaukakin sarki ke cewa salamun, shi wannan daren dukkan shi aminci ne, hatta madalil fajr, ai ila madalil fajr, dukkan shi tun daga rana faɗuwa har zuwa kulluwa alfijir duk cikin aminci ake. Bi fata lafi ko qura ƙasar bi kasara, ai Ila waqti tulu'i, har zuwa lokacin kullowar alfijir. Ju'ila salaman, an sanya aminci da kasaratu salami fiha, dan yau saboda yawan sallama mala'iku, wanda ya wannan sallama ne ma wannan sallama. La tamuru bi mu'minin, mala'ikun nan ba su wuce mu'mini namiji ko mu'mina mace, suna ibada, sallah ko karatun Qur'ani ko dai wata ibada ta daban, illa sallamat, sai sun ce ma assalamu alaika, sun yi hannu da kai baka sani ba. A gani cikin wannan daren ba a so a goyinta da wani dare. Mala'ika Jibril zai zo ya yi daidai na mala'iku, ya fasa su ƙasar duniya duka. Kai ko suwa da kuje wuri kaza, ko suwa da kuje wuri kaza. Duk ibada da kake, mala'iku sai sun zaga inda kake, sun miƙa ma hannu, kun yi salama. Abin takaici, abin mamaki, a wannan lokacin sai aka sami ka kana bacci, ko kana bacci, ko kana wani aikin da ba shi ba ne, ko ma kana ɗakin matar da ba taka. Mala'iku na su ma sallama ba su. Kila lido kake ko ta wannan lokacin, mala'iku su yi maka sallama ba su yi. Kila lallaba kake kaje inda za ka yi kidnapping ko ka fashi da makami ko ka sata, mala'iku su miƙa ma hannu ku gaisa ba su yi. Sai ni sai wanda ke aikin alheri. Allah ka ba mu damar yi. Sura ta kare.
سورة البينة مدنية وهي 8 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. لم يكن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين منفكين حتى تأتيهم البينة. رسول من الله يتلو صحفا مطهرة فيها كتب قيمة. وما تفرق الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءتهم البينة. وما أمروا إلا ليعبدوا الله مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة. مخلصين له الدين حنفاء ويقيموا الصلاة ويؤتوا الزكاة وذلك دين القيمة.
Suratul lam yakun ko suratul bayyina, ita ma Makka aka saukar da ita, a wata rawaya an ce Madina aka saukar da ita. Tana dai da ayoyi guda 18. Ne samani aya. Tana da ayoyi guda 8. Tukhbiru, tana ba da labari dangane ga Ahlul kitabi da mushrikan Larabawa, halin da suke ciki kamin aiko Annabi Muhammadu ya yi halitta sallallahu alaihi wasallam, ko mi ittifaqin, ta yadda suka tattara akan imani bihi da shi Annabi Muhammadu idza ja'a, idan ya kullo ya zo, dan sun gashi cikin Attaura, sun kuma gashi cikin Injila, Bible. Da suka yi ta tamanni kila cikin su yake. Ana nan ana ta jira, ana ta jira, duk sun tattara kan abu guda. A gani wani wurin da kafirce wasu bayan ya bayyana, sai suka ga ashe ba cikin su yake ba. Da taurin kai da hasada sai ta ja su, yaushe za mu bi wanda ba cikin mu yake ba, kuma shine annabin ƙarshe? Yadda muka kai cikin Attaura, ai bai ba a ce ba cikin mu yake. Yaushe mutum zai fito cikin wannan kwamamen duwatsu yana shan shayi, a ce shi zai zo ya shiga ya zama annabin ƙarshe kuma shugabanci duniya baki ɗaya? Da hasada da reni da girman kai, taurin kai sai ya hana su ga Annabi Muhammad. Ta nake hanzu taɓaɓɓi ne. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ce lam yakun allazina kafaru, wanda suka kafirce ma Allah, kama daga Ahlul kitabi, Yahudu da Nasara, da mushrikan Larabawa masu bauta ma gumaka, ba su kasance, ba su kushe ba, ba su kasance ba munfakina, masu danjewa amma hum alaihi, akan abin da suke akai na jiran manzon Allah ya zo. Hatta ta'tiyahumul bayyinatu, har sai da hujjoji bayyananu suka zo musu karara. Menene hujjoji bayyananu? Shine bayyana Annabi Muhammadu. Suka ga ba ɗan su ba ne, ba irin su ba ne, ba kabilar su ba ne, balarabe ne kuma daga Makka. Shine Annabi Muhammad ko sallallahu alaihi wasallam. Ai annahum lam yatruku dinahum, Ba su ba addinin su suka wace illa ba'da maji'ihi, sai bayan zuwa manzon Allah, kowa sai kama gaba ne. Da kuma kanu mutafiqina, sun tattara, sun yi dandazo a kan abu guda akan a aiko Annabi Muhammad, akan makawa suke. Wa zalika jama'u dinahum allazi kanu alaihi qabla bi'sati. Wannan shine tattara addinin su wanda suka kasance akai kamin aiko Annabi Muhammad. Wa huwa rasulun min Allah, shi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ai manzo ne, ma'aiki ne daga Allah. A gani, badalun min al-bayyinati, huwa nabiyyu, shine Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Da ya taho kan ya taho ya talo sufan, yana karanta musu takardu takardun tsarkakewa daga barin ɓanna. Shi Qur'ani tun daga Bakara har Nasu ba ɓanna ciki ne. In ka ga ɓanna, shiga aka yi ta ciki. Wanda ya shigar da ɓanna cikin Alqur'ani, dama Allah ce yudillu bihi kasira wa yahdi bihi kasira. In ka ce yudillu, ana ɓata da mutane da yawa, ana wai guda bihi kasira, ana shirya da mutane da yawa da Qur'ani. In ka ce yudillu bihi kasira wa yahdi, mutane da dama suke shiryuwa da Alqur'ani su kare kansu, mutane da dama ke ɓacewa da Alqur'ani kare kansu. Fiya cikin wannan littafi na Alqur'ani akwai hukunce-hukunce rubutattu ƙayyimatun, masu daraja, ma'abuta kima, kima su da daraja su kamar misalin aljawhari mai tsananin tsada. Mene ne ake yi da wannan kinayi? Ai Alqur'ani da ana wajen shi Alqur'ani mai daraja ya ƙunshi, ya tattaro hukunce-hukunce masu tsada. Daga cikin hukunce-hukunce da Qur'ani ya tattaro masu tsada, wa minhum man amana bihi, daga cikin mutane akwai wanda imani da shi. Allah ka sa mana ciki ko. Wa minhum, daga cikin mutane, man kafara bihi, akwai wanda ya kafirce ma Alqur'ani, bai ma sai ji ana karanta shi. In ma ji ana basmala aka ta'awudi, to sai ji hankalin shi ya tashi, sai ya ko wurin da zai ji bai ji karatun Qur'ani. Wannan bai da imani ko bai da imani. Allah ka tsare mu. Sai Allah ya ce, wa ma tafarraqa alladhina utul kitaba, wato ma'abuta littafi ba su tashi rarraba ba fil imani, cikin imani da shi Annabi Muhammadu, illa min ba'di ma ja'ahum al-bayyinatu, sai bayan hujja bayyananna ta zo musu. Shi ne Annabi Muhammadu ko kuma Alqur'ani wanda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam zo da shi. Shi Qur'ani mu'jiza ne gare. Wa qawla majihi, kamin zuwa Annabi Muhammadu, kanu mujtami'ina, sun kasance sun yi tattara, sun tattara, sun yi dandazo alal imani bihi, akan imani da Annabi Muhammadu. Sun dai ga sifofi ne cikin Qur'ani, amma ba san wane ne shi ba. Suna ta jira idan zo, da ya zo suka ga ba yadda suke so su gani. Fa hasada man kafara, wanda ya kafirce sai hasada minu daga cikin su, ya kafirce mai saboda hasada. Hasada, hasada babban mugun abu ce. Shi mai hasada kullum ganin kuskuren Allah yake. Me yasa Allah ya kawo kaza? Me yasa Allah ya ma buɗi kaza? In sana'a kake wadda ta karɓo, me yasa Allah ya baka sana'a ya ba buɗi gare ta? In manomi ne kai, me yasa gona kake kama kana samun alheri? A'a, za ka ce gwamna ne, me yasa kai gwamna? Allah me yasa ka ba wannan shugaban kasa? Me yasa ka ba wannan dan majalisa? Kai, ta kowace ɓangare, ta kowace ɓangare, ta kowace fuska. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam cewa yau kullu dhi ni'matin, sai ce mahsudu. Dukkan wanda aka yi yake ma abuci ni'ima, to shi ake masara. Amma da bai faɗi ana ji, bai ba amma da ko da shi ko ba shi, baya a kowa baya a komai, to hasada me za a mishi? Allah ka kare. Ya Allah ya ce, wa ma umiru fil Qur'ani, ba a umarce su ba tun cikin Qur'ani, tun daga Bakara har Nas. Lokacin zuwa manzo Allah da Qur'ani ba a umarce su ba illa li ya'budullah, fa sai kawai su bauta ma Allah, ay ya'buduhu, su bauta ma Allah nan da ya aiko Annabi Muhammad da Qur'ani, su bauta mai kuma su ciri bautai irin yadda Annabi ya koya. Dan in kai sallah ba irin ta manzo Allah ba, ba ka da sallah. In kai alwala ba irin alwala Annabi ba, ba ka da alwala. Duk abin da kai wanda Allah ya aiko Annabi Muhammad, in ka ɗebi gaban ka kai naka, ba kai irin na manzo Allah ba, ba ka da shi. Ai bauta ma Allah suna masu tsarkake addini lahu ga Allah, su tsarkake addini, su tsaftace addini mina shirki ga shirka. Kuna fa suna masu daidaita, suna masu saituwa ala dinil haqqi, Addinin gaskiya alma'il wanda ya karkace ma kowane addini ɓatacce, shi ne addinin musulunci ko. Bayan haka na waki musu salata, su tsaye da sallah, su ba ta cikin lokaci da iliminta. In sun yi wannan sun biya ta wannan ɓangaren. Wa yutu zakata, in suna da abin da za su ba da zakka to su ba da zakka, zakkan kuɗi, zakkan noma, zakkan dabbobi. Wa zalika, tsaye da sallah cikin lokaci da ba da zakka, dinul qayyima, shine addini tsarkake daidaitacce wanda ya zo cikin Alqur'ani. Ka gani, allati umiru bi, wanda aka umarce su shi cikin littafin a Taura, an umarci Yahudawa, an umarci Nasarawa da shi cikin littafin Bible. Haka nan ma cikin littattafan Annabi Ibrahim guda 10 nan wanda aka ba da labari, nan ma akwai sallah, akwai zakka. Walam yu'maru bi shay'in jadidan, ai da Qur'ani ya zo ba umarci mutane ba da wani al'amari na daban. Mimma yujibu tanaffuka, ga abin da zai wajabta gujewa anu ga wannan addini. Fata farraqu musu da tafarraqe, bari a ce sun rarraba kamar kwatan cikin rarraba sun suka yi wani ba'alo, wani ɓangare imani, wani ɓangare kafirce, duk da sun san cikin littattafansu akwai an yi umarni a bi Annabi Muhammadu, a bi addinin Annabi Muhammadu idza ja'a, idan ya zo. To tun da sun riga sun san haka nan, fa kai fa kafaru bi, ya za a su kafirce ma Annabi Muhammadu? Wata fara ko su rarraba farkan rarraba, su rarraba muku ta rufa da ahwa, sabanin son zuciya su, wannan son zuciya shi kaza, wancan son zuciya shi kaza, wancan ma. Bayan wannan sun zakara ta'ala da za a kullu furqatin mu'minatin bi Muhammad. Sannan Allah zai ba mu labarin sakamakon group din da suka imani da Annabi Muhammad. Allahumma ja'alna minhum. Da ɓangaren da suka kafirce ma Annabi Muhammadu, Allahumma la taj'alna minhum. Fa qala, sai Allah ya ce:
إن الذين كفروا من أهل الكتاب والمشركين في نار جهنم خالدين فيها أولئك هم شر البريئة. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك هم خير البريئة.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce: innal ladzina kafaru, kaga wanda suka kafirce ma Allah, kama da Ahlul kitabi da mushrikan Larabawa, su kan wanda duk a gama ƙarshen fim fi nari jahannama, suna cikin wutar jahannama. In sun shiga cikin wutar jahannama ba hito su za a yi ba. Allah sai khalidina fiha, an kaddara musu dawwama ciki har abadan abidi. Kaga an udkhuluhum fiha, shigar su cikin jahannama min Allah ta'ala, daga Allah ne, domin kafirce wasu. Allah ya ce in ku za a sa mutane cikin wutar jahannama su dawama, wala hum sharrul bariya, waɗannan su ne fiyayyen sharrin halitta. Saboda mi? Saboda kafircin su da gaskiya. Ba da ma ta bayyana lahum, bayan kuma gaskiya ta bayyana ƙarara, sai zama fala uzura, babu ne ka hanzari gare su. Ba abin da ya sa saka illa ina da sai girman kai, sai tsaurin kai da hasara. Kuma zakara ta alal buƙata, sai Allah ya ambata mana wancan firkai, wannan gurbin na biyu, waɗanda suka su mu'mine ne, Allah ka samu cikin. Fakala, sai Allah ya ce: innal ladina amanu, kaga wanda suka yi imani da Annabi Muhammadu, suka yi imani da Qur'anin da ya zo, suka yi imani da abin da Qur'ani ba da labari na sakamakon alheri da na sharri da alkiyama. Bai da kin wannan wa amilu salatu, suka ayyuka na gargari. Kaga ai bi ma da abi da abin da Qur'ani ya zo shi ko Annabi Muhammadu. Allah ya ce kula ka ire da waɗannan mutanen ko khairul bariya, su ne fiyayyen halitta. Saboda mi? Lin shira su wurin, saboda buɗewar ƙirjinsu da ya wayewar ƙirjinsu da haƙiƙa gaskiya, wata bayi da bin gaskiya, sun gane gaskiya, sun bi gaskiya. Allah ce ko.
جزاؤهم عند ربهم جنات عدن تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها أبدا، رضي الله عنهم ورضوا عنه، ذلك لمن خشي ربه.
To tun da sun yi haka, sun yi imani da Annabi Muhammadu, sun yi aiki na gari wanda ya zo daidai da shari'a, Allah ya musu kirari, ya ba su, ya tabbatar musu da shiga cikin alheri, kuma ya ce su ne fiyayyen alherin halitta, saboda ƙirjin su ya buɗe da imani, imani ya shiga, sun ga gaskiya, sun bi gaskiya. Ke Allah ce to ga sakamakon su wanda zan ba su. Allah ce jaza'uhum inda rabbihim, sakamakon su a wajen Allah mahaliccin su. Sakamakon shine jannatu adana, aljanna zama na dindindin. Aljanna nan da za su zauna a zama na dindindin, tajri min tahtiha al-anhar, ƙoramu guda huɗu na zazzagayawa ciki, kuma daɗe nadawa khalidi na fiha, an kaddara musu dawama cikin aljanna abada har abada. Radiyallahu anhu, Allah ya ji da da'a da suka yi mai, Allah ya yi su mashi da'a, su ma annabi shi da'a. Wa radu anhu, su ma sun yadda, sun amince, sun sa hannu biyu, sun karɓi ladan da Allah ya ba su, sun yi. Jaza'ul hasani sabitu, sakamako mai sakamako mai kuma tabbatacce. Zalika, wannan yana tabbata liman khashiya rabbahu, wanda yayi rayuwa yana jin tsoron Ubangiji, ya mutu yana jin tsoron Ubangiji. Hafa ya kafa ya ji tsoron Allah, sai ya hannu daga barin saba ma Allah. Ya ji an ce shan giya haramun ne, caca haramun ce, zina haramun ce, luwaɗi haramun ne, ma duka sai ya bari. Wanda ba ma amarahu, sai ya bi abin da Allah ya umartai ya bi, sai ya bi. Walam ya takabbar, bai girman kai ba, an ittiba'il haqqi, akan barin bin gaskiya. Ka san duk girman kai girman kai ne, amma a gama gaskiya ka tabbatar da gaskiya ce ka gibi, wannan girman kai shi ya shiga cikin gaban girman kai. Ko dai kila kare da mai faɗin, ko kuma kana ganin abun bai daidai da ra'ayinka ba. Min da hikima, yana daga cikin hikima abin da aka rawaito daga Anas dan Malik cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Ubayy bin Ka'ab, Ubayy ya ce, ya Rasulullah, inna Allah amarani, Allah madaukakin sarki ya umarce ni in karanta maka sura, ka karanta mani suratul lam yakun alladhina kafaru. Annabi Muhammad ya ce ma Ubayy, Allah ya ce ka karanta mani suratul lam yakun, wani sura. Fa qala Ubayy, Ubayy ya mamaki, ya ce wasan ma ni laka, kuma ya ambaci sunana gare ka Rasulullahi. Allah ya ce ni kuma sunana ya ambata gare ka. Annabi ya ce ƙwarai da gaske. Nan take fa baka, sai Ubayyu aza hannuwan shi bisa kai ya fasa kuka. Da haka nan fakara a sai ya karanta tun daga farko. Qala al-Qurtubi wa fi min al-fiqh, Imam Qurtubi ya ce daga cikin wannan akwai abin da yake fiqh ne, qira'atul alimi, karantawan malami ga almajiri ne. Mutum ya rubutu ne ya taho wajen aran magashi nan, sai bai iske shi ba, yana nan wani garin, dole ne ya tsaya aran ya je gama hidima ta ya je mai darasi. Ma aran na karantawa, almajiri na karantawa. Wa qala ba'dhum, wani ɓangaren sai ce inna ma qara annabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kawai manzon Allah ya karanta wannan ala Ubayyu, akan Ubayyu, dai alama nasu da mutane su san su koyi tawali, dan kada su matsa su riƙa yin tsawa ga wani mutum ɗaya wanda ke neman gini. Almajirin ka zo, kakka mai hoska, kakka mai kallon hadarin kaji, kakka ƙwace shi, almajirin ka. Akwai hikima ne ko wani qira'atu ala man dunahu, ka karanta ga wanda ke bayan ka fil manzilati, domin alamun da zai karanta da kai darasin a yayi ka daraja. Harin kuntu ya ce sai nace yu'khadhu hada dars sura, ana karɓar wannan darasin wannan sura. Wa inna ahlul kitabi umiru bi akhdhi alquran, Yahudawa da Nasarawa an umarce su su riƙe alqur'ani kan tsoron kure daga manzon Allah. Wa huwa dunahu fi zamani, shi bai kai shekarunsa ba, sun riga shi zuwa. Amma haka nan fa abuwa aro suka kiya, da suka kiya wahala ko suka halaka. Sura ta kare.
سورة الزلزال مكية وهي 9 آيات. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحي لها.
Suratul Zalzalati, ita ma Maka aka sauka da ita ko Madina? Ita ma dai tana da ayoyi guda takwas. Tana ba al'umma musulmi labarin yadda mutane za su fito daga cikin kaburburansu don yinin alkiyama, don babban asambili wanda za a yi na alkiyama. A gani a lilhasi don kwaɗai ta zuwa ala amalin hairi, don in mutum na tunanin wannan bai aikata shari, sai dai ya ta aikata alheri, ya ta aikata alheri, ma Allah ya aikin alheri yake ɗan kaɗan. Wata alheri kuma tana jan kunnuwan mutane masu imani an kula sharri, kada mutum ya faɗi sharri, kada ya aikata sharri. Kazalika, kamar haka. Bismillahir rahmanir rahim. Allah ce idza zulzilatil ardu zilzalaha, idan ƙasa ta motsa, ta girgiza, ta motsa, ta rauraya, likiya misali dan tsayuwa alkiyama. Zilzalaha, girgizawarta, girgiza wata girgiza ce mai tsanani wanda ta munasaba da azamiha, ga girmanta. Wa karajatil laradu, idan ƙasa ta fidda asqalaha, kayayyakinta masu nauyi, kunuzuha, taskokinta, zinarinta, azurfarta, lu'lu'unta, diamond ɗinta, tagullata duka. A gani kila aka ce takaratul ardu, ƙasa tana fitar da kunuzuha, taskokinta, zamanin Annabi Isa da bayan zamanin Annabi Isa. Bazilzal, wannan girgizai, ala hadu duniya, ala haka akan wannan nan duniya za a yi. Wakila aka ce mauta, ƙasa ta fitar da matattunta, takarutuhum fi nafati saniya, tana girgiza ta fitar da matattu, ai matattu suna ƙasa ko, tana fitar da matattu lokacin da aka yi busa ta biyu, duk wani matacce sai ita ko da shekara tililiyan da mutuwa. Wannan lokacin wakalar insanu, sai mutumin da ya rayu kafiri, sai mamaki ta kashi, sai ce malaha, me ya samu ƙasa kuma take wannan yana da dai ƙasa ban san ta da wannan hali ba, amma gashi ta shiga wannan hali, ya aka ce haka, ni ke damunta, me ya same ta? Sai Allah ya ce yau idin, wannan yinin, haddusu habaraha, a gani za ta ba da labari game da abin da aka aikata alaiha akan ta, za ta ba da labari. Min hairin wannan yayi sallah bisa ita, kila noma kake, kaje ka samu ne kai sallah, ko kuma masallatai ai kasa suke, ko kuma wuraren da aka yi alheri. A gani za ta ba da labarin inda aka yi aikin sharri, aka yi zina bisa ita, aka sha giya, aka yi luwaɗi, aka yi kaza, aka yi kaza, duk za ta ba da labari nan. A gani bi anna rabbaka, sababin haka cewa Ubangijinka auhala, shi ya mata wahayi, ya ba ta umarni bi zalika da haka. Ya zo cikin wani hadisi, shadu ala kulli abdin, kaza za ta ba ta shaida ga kowane bawa ko baiwa, da kullu ma amila, ga dukkan abin da ya aikata, ala zahara, akan bayan inda kai sallah, kaza za ta ba da labari, inda kai duk abin da kai na alheri, kasa sai ta ba da labari, bisa ni yayi kaza lokaci kaza a wuri kaza. Haka ne aikin da yake akasin wannan, shi ma kasa za ta ba da labari. Allah ka ba mu dama aikin alheri wanda zai yi mu je.
يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce yau idan a wannan yini na alkiyama yasdurun nasu, mutane za su juyo, za su juyo, kowa ya taho min mawqifin hisabi, daga wurin hisabi, a shitatan, group group, group ɗin Yahudawa, group ɗin Nasarawa, group ɗin Majusawa, group group dai. A wannan lokacin ma'akin za ta nemi ne, akwai wanda zai karɓi fayil ɗin shi da hannun dama, shayin fayil ɗin da takardun fayil ɗin duk farare ne. Shi wannan ilal jannati, zai je aljanna. Wa akadun za ta shimali, wani akwai wanda zai karɓi takardu nai da hannun hagu zai karɓa, shi kuma wannan zai tafi ilan neri. Allah ka tsare mu. Allah ce li rawa malahum, Don su ga sakamakon ayyukansu min aljannati, ta shiga aljanna, aw nar, ko kuma wuta. Allah ka sa ayyukan mu, sakamakon ayyukan mu wanda za su kai mu aljanna. Allah ce a wannan lokacin, man ya amal mithqala zarratin, wanda ya aiki wajen kankanta, ake yi aiki wajen wazanin ƙwayar zarra, aiki ne kai ɗan mitsitsi, kankanta shi kamar ƙwayar zarra. Zarra da take yanzu ka ta saka falalan dutse, in kana da sauran ido ka je ka bi dutse na haka ka ba, za ka ko halittu na ta tafiya ba iyaka bisa. Wani shi ake ce ma zarra. In dai yanzu kana da sauran ƙwarin ido, kuma ta sa ku je ku kwatanta wannan, ko kuma mutum ya sa tabarau irin nawa, idan ka je kai ido.